Tsira da aminci su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaddan Allah ta tabbata ga iyalansa da kuma dukkanin mumini. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu sani, maza da mata, manya da ƙanana, mutanen kirki da ba na kirki ba, mu sani idan ƙiyama ta kusa, abu mai firgitarwa ya sauko, Allah zai ba da umarni ga mala'ika don ya yi busa cikin ƙaho. Shi yasa Allah ke cewa za a yi busa cikin ƙaho. Idan aka yi wannan busa, halittu da suke sama da suke ƙasa gaba ɗayansu za su halaka, ba wanda zai zama rayayye. Abin da ya kama daga manya har zuwa ƙanana, mutuwa za su yi saboda wannan busa da mala'ika ya cikin ƙaho. Ba wani wanda zai shaura. Mai mulki ba zai tsira ba, malami duk tsoron Allah ba zai tsira ba, ma'aikaci ba zai tsira ba, maza da mata gaba ɗaya mutuwa za su yi. Duniya ta ƙare. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya ƙaddara lokacin da za a yi wannan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi busa cikin ƙaho, kowa sai ya ji wannan busa da kunnensa. Wani ya ɗau loma zai kai bakinsa, wani yana kwance da iyalinsa, wani yana ɗinki, wani yana siyar da kaya, wani ya ba da kuɗi yana ƙoƙarin karɓan kaya, wani yana noma, wani yana aiki, wani yana kan kujerarsa, wani yana tuƙi, wani yana cikin jirgin sama. Da zarar an yi busar ƙaho, aiki ya tsaya, ya ƙare, ba wata rayuwa nan gaba sai rayuwa ta lahira. Duk dabarar mutum, mutum ba zai tsira ba sai ya shiga cikin wannan hali. Kuma mutum ba zai, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zarar an yi busa ƙaho, ba ka da lokacin da zaka ce a yi kaza, a bar min kaza, a gyara kaza, a yi kaza, domin abubuwan da za a gyara ma, wanda zaka ba da wasici a kai, lokacin su ya ƙare. Waɗanda zaka faɗa musu wannan su ma ba sa cikin hayyacinsu. ‘Ya'yanka ne, abokanka ne, masu yi ma aiki ne, idan kai shugaba ne, security ka ne, protocols ne, da masu yi ma ayyuka gaba ɗaya ba sa cikin hayyacinsu. A lokacin komai ya ƙare, komai ya zai tarwatse, ba mulki, ba security, bindiga ba zai amfani ba, duk wani abu da ka sani aikinsu ya ƙare. Abu na technology ba za su amfana da komai ba, saboda duniya ta zo ƙarshe. Ba mai mulki sai Allah. Ba abin da zai je lahira sai aiki na nagarta, aikin ƙwarai. Za a tafi ba komowa. Idan kasuwa ka fita a lokacin da aka yi busa, ba kai ba magana komowa gida. Idan aka yi busar ƙaho, kana cikin gida, kana da niyyar za ka je ofis ko kasuwa ko wurin sana'a ko aiki, ba maganan tafiya, duniya ta ruɗe gaba ɗaya. Duk wani abu sai ya tafi, in dai matuƙar yana da rai a jiki. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, wannan busar ƙaho, mutuwar da za a yi na lokacin shi kaɗai ya ishe mu aya, ya ishe mu mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu yi wa kanmu hisabi. Balle ma ga ababen da za su biyo bayan busar ƙaho. Yau muna raye a ban ƙasa, muna rayuwa yadda muke so, sharholiya, kwamacala, kwaɓa, saɓon Allah. Mai zina ya yi zina, mai luwaɗi ya yi luwaɗi, mai maɗigo ta yi maɗigo, mai ƙarya ya yi, mai algiba, mai annamimanci, mai ɓata lokacinsa akan aikin banza ya yi ta yi. Muna ta yin irin wannan rayuwa, amma Allah yana ɗauke mu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kuma za mu kai su mu binne su. Waɗanda Allah ya ɗauke su suka mutu, sarakuna sun tafi, manyan malamai sun mutu, masu ƙarfin jiki sun mutu, masu ilimi sun mutu, duk kuma binne su aka yi. Ka je ka tsaya kusa da makabarta inda aka binne su, ka kira su ɗaya bayan ɗaya, akwai mai ansa ma? Babu. Kuma suna jinka kamar yadda rayayyu suke jinka. Mu ma haka nan za a kai mu irin wannan waje, ba komowa.
Shi yasa Allah ke cewa ba abin da mutane suke jira illa tsawa guda tak, ba bi ba. A lokacin nan ba magana komowa gida, ba maganan barin wasici. Idan aka tafi gaba ɗaya, duniya za ta zama shiru, ba kowa, kamar ba a taɓa yin ta ba. Ba halitta ko da kiyashi, ba motsi, sai me? Sai ƙasa, sai Allah, sai sammai, hatta mala'iku ba sa nan. Allah da iko yake, tsit kake ji. Sannan kuma Allah zai naɗe ƙasa gaba ɗaya, ya naɗe sammai bakwai gaba ɗaya, ba ƙasa, ba sama, ba taurari, ba wata, ba rana, Allah kaɗai, ba mala'iku. A nan ne Allah maɗaukacin sarki zai ce, ni ne sarki, ni ne shugaba, ni ne mahalicci. Ina sarakunan duniya? Zai kira, ina kuke? Ku ansa. Ina sarakunan duniya? Duk mulkinka, duk tankwasar da mutane da kake yi, duk zalunci da kake, wallahi kana daga cikin waɗanda Allah zai kira su. Ina suke? Ba mai ansawa, ba mai ba da ansa. Saboda haka a nan za ka san cewa da mulki da iko da power, super powers da sauransu, idan ba tsoron Allah aikin banza ne. Ya zanto cewa kai ne shugaban duniya, kai ne shugaban ƙasarku, kai ne shugaban jiharku, kai ne shugaban yankinku, idan ba bautan Allah, ba tsoron Allah, ba ibada, wallahi aikin banza ne. Ka taɓe, ka yi hasara, ka yi aiki don duniya ba don lahira ba. Ba abin da za ka tsinana wa kanka a gaban Allah. Ka yadda ka bautata ma Allah. Idan ka bautata ma Allah don kanka, idan ka saba ma Allah don kanka, baka rage wa kowa komai ba, baka ƙara wa kowa komai ba don kanka. Zai ce, ina masu mulki? Ba mai magana. Allah zai bayo kansa ansa, ya ce, to ku sani, yau mulki yana hannun Allah mai tankwasarwa, mai ƙarfi, mai fawa. Ba mai ba da ansa. Kuma mu sani ba za a yi tashin kiyama ba sai ranar Juma'a, kamar yadda hadisi ya tabbata. Kuma idan aka yi busa ta farko muka tafi gaba ɗaya, kafin a yi busa ta biyu a tashi, Allah kaɗai ya san shekaru da za a yi. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai shimfiɗa ƙasa wadda ake ce mata as-sahira. Allah zai ba da umarni idan ya mayar da sama, ya ce wa sama ki yi ruwa, sama ta ringa ba da ruwa, ana ruwa, ana ruwa, za a yi shekaru masu yawa ba yankewa. Hadisin yana cikin Muslim. Idan ƙasa ta jike, Allah zai ce wa sama ki riƙe, ki tsayar da ruwa, za ta tsayar. Sai Allah ya ce halittu gaba ɗaya ku fito. Sai kaga mutane kamar tsiro sun fito, amma ba rayuka a jikinsu, gangunan jiki amma ba rai, mace da namiji, sarki da talaka, mai iko da wanda bayi da iko, azalimi da mutumin kirki, musulmi da kafiri, duk za su fito, za su tsiro, amma ba rai a jikinsu. Sai Allah ya ba da directive, umarni, Israfil ka busa, ka yi busa. Idan ya yi busa cikin ƙaho, rayuka za su fito su shiga jikunan 'yan adam da aljanu da mala'iku. Shine Allah ke cewa fa idza hum qiyamun yanzurun. Mutane sai su samu kawunansu suna tsaye suna jira. Da an busa ƙaho kawai ga kanan, sunanka Muhammadu ne, sunanka Abubakar, sunanka Umar, Husaini, Aisha, Fatima, Khadija, Kaltum. Fa idza hum qiyamun yanzurun. Kai Muhammadu, ba mamaki a gabanka Aisha ce, bayanka Fatima ce, hagunka Kaltum ce, damanka kuma Juwairiya ce. Mata ne suka kewaye ka tsirara, kai ma tsirara, amma ta kanku kuke, su ma ta kansu suke. Har Aisha ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mutane za su tashi su tsaya tsirara, a haɗu a cakuɗe, maza da mata, ba abin kunya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matarsa Aisha, ya Aisha, hali da za a shiga na ranar tashin kiyama wallahi ya fi ƙarfin mutum ya tsaya ya yi tunanin kusa da shi mace ce ko namiji.
A nan za ku san cewa hali da za a shiga ranar tashin kiyama wallahi babban al'amari ne, hali ne wadda Allah kaɗai ya san girmansa. Ba taimako, ba agazawa, uwa ba za ta taimaki 'ya'yanta ba, uba ba zai taimaki 'ya'yansa ba, 'ya'ya ba za su taimaka iyayensu ba, kowa ta kansa yake. Kuma da abin da ka je za a yi ma hisabi. Me ka aikata? Ka tsaye da sallah, ka yi ayyuka na ibada, ka riƙe Qur'ani, ka nisanci abin da Allah ya ce ka nisanta, ka aikata abin da Allah ya ce ka aikata, kaba'ir, manya-manyan zunubai, ka nisance su. Babban abin da zai tsirar da kai shine ka je ka tsaya a gaban Allah ba ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban na tattare da kai. Wannan shine farkon abin da zai tsirar da kai. Amma ka je ka tsaya a gaban Allah kana aikata ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai, wallahi kana cikin bala'i da masifa da tashin hankali, kaman ƙarya, kaman zina, kaman luwaɗi, kaman maɗigo, kaman sata, kaman zalunci, kaman yi da ɗan uwanka musulmi, kaman annamimanci, kaman karɓar rashawa, ba da rashawa, cin riba da kallon matan haram da ayyuka na zunubai manya-manya. Idan ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa suna tattare da kai, ka tsaya a gaban Allah, wallahi kana cikin matsala. Ka tuba tun kafin mutuwa ta zo ma, mace ko namiji. Saboda haka, yan uwa musulmi, farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya faɗa, za a tada mutane tsirara, ba kaciya, ba sutura, kowa wayo Allah, ba rintsa gannai, ana kallon sama, wani yana kallon gabansa, kowa yana cikin firgita, zuciya, zukata suna ta bugawa, kawuna suna ciwo, cikunnan mutane sun ɗuri ruwa, ba kuma abin da aka iya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Aisha ta ce, "Ya Rasulullah, hal tazkuruna ahalikum yawmal qiyamah? Shin za ku tuna da iyalanku ranar tashin kiyama?" Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha, "Ya Aisha, a wurare guda uku hatta ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni ba mu da hankalin da za mu tuna da mutane." Ku duba yadda manzon Allah yake da tausayi. Manzon Allah yadda yake tausayin al'ummarsa, yadda yake tausayin mu, ya fi tausayin manzon Allah ya fi tausayin iyaye, ya fi tausayin dabbobi da suke nuna wa 'ya'yansu. Amma duk da haka ya ce, na farko, a lokacin da za a auna ayyukan bayi, a lokacin ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni wallahi ba za mu kula da ku ba, ta kanmu muke. An kafa mizani, ana tsaye, ba wanda zai zauna da gindinsa. Idan sunanka Abubakar ne, Ababakarai a duniya suna da yawa. Idan sunanka Umar ne, Umarai suna da yawa a duniya. Idan sunanki Aisha ne, Aisha da yawa suna duniya. Amma da zarar an ambaci sunanka a ranar tashin kiyama, ya Ababakar ko kuma ya Umar, ya Aisha, ba wani Abubakar, ba wani Aisha, ba wani Umar wanda zai tashi maimakon ka, kai za ka tashi. Duk da cewa kuna da yawa, Allah da ikonsa ka san cewa kai ake kira, su kuma sun san cewa ba su ake kira ba. Ka tashi, kan dama kana tsaye, ga ayyukan da ka aikata a duniya na alheri, ga na sharri, ka yi zina, ka yi ƙarya, ka yi kaza, ka yi kaza, ba mai kuɓutar da kai. Idan alheri ne, za a ce albishirinka. Idan ka ga alherinka ya yi yawa, za ka yi nadama, ka ce da na sani da na aikata aikin alheri da ya fi wannan, balle kuma kana da sharri. To a wannan waje manzon Allah ce ba za mu tuna da kowa ba. Wuri na biyu, a lokacin da za a shuɗe kan siraɗi, ba mu isa mu tuna da wani ba, in ji ma'aikin Allah. Idan aka zo siraɗi, idan za ka wuce, duk ƙarfinka, duk mulkinka, duk dukiyarka, duk iliminka na addini ko na boko, sai an yi screening ɗinka akan abubuwa guda biyu: ɗaya amana, ɗaya zumunci. Kana wucewa, Idan amana ta ga cewa ka ci amana, kai maciyin amana ne, za a tsaye da kai. Shugaba ne, mai mulki ne, duk kankantar mulki, ka yi adalci ga shugabancinka, ka ba su hakkinsu, baka ci dukiyarsu ba, ka kula da lafiyarsu, ka kula da mutuncinsu, ka kula da iyalansu da 'ya'yansu, ka ba su haƙƙi yadda ya kamata, sai Allah ya tambaye ka, sai amana ta yi screening ɗinka. Idan amana ta ga cewa kana da matsala, ka shiga uku. A ɗaya gefen zumunci, ka yi wa iyayenka biyayya ko iyayenka suna fushi da kai? Duk yadda iyayenka suka musguna ma, idan suna fushi da kai, wallahi kana cikin matsala. Balle kuma 'yan uwa, balle dangi. Idan ka wuce ba tare da matsala ba, to baka da matsala ɓangaren amana, baka da matsala ɓangaren zumunci. Amma idan kana da matsala, akwai matsala. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wurin inda za a wuce kan siraɗi, ba ma cikin hayyacinmu, ma'ana ta kanmu muke. Wuri na uku, lokacin da za a raba result, za a bai kowa takardansa. Wani ya karɓi takardarsa ta hannun dama, fa yaqulu: "Ha'umu iqra'u kitabiya." Ya jama'a, ga takarda ta, ku karanta, ku duba, ku yi ma albishir, ku taya ni farin ciki, an ce ni dan aljanna ne, ku karanta. Yana ta yawo yana farin ciki, an ba shi result mai kyau. Wani ko za a ba shi takardarsa ta hannun hagu, wani kuma ta baya za a lankwasa da hannunsa. To a lokacin da ake ba da result, ya Aisha, ba za mu tuna da ku ba. Kuma wurare guda uku nan dole sai mun shiga. Sarki sai ya shiga, sarakuna sai sun shiga, malamai sai sun shiga, fajirai sai sun shiga, kuma sai an yi musu hisabi a dole. Ina duniya take? Mulki me zai yi? Dukiya me za ta yi? Ba abin da za su yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi wa kanmu hisabi kamar yadda Umar bin Khattab yake faɗa, Allah ya yarda da shi, kafin a yi mana hisabi. Idan ka tashi da asuba, ka tambayi kanka, shin yau na yi raka'atul fajri? Duk da cewa ba farilla ba ne. Na yi sallan asubahi cikin jam'i, kuma na ambaci Allah, sannan nafila rana idan ta hudo, ka yi sallar walaha, raka kafin azahar da farilla, raka kuma bayan azahar, raka kafin la'asar da farilla, raka bayan magariba, bayan isha'i da farilla. Ka binciki kanka a cikin wannan yinin, tasbihi nawa ka yi? Ka tambayi kanka. Hailala nawa ka yi? Salati nawa ka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Istighfari nawa ka yi cikin fudowar rana zuwa faduwar rana har lokacin kwanciya? Ka tambayi kanka, nawa ka ɗaura ma kanka yin tasbihi, azkar, so nawa ka karanta Qur'ani? Idan ka tabbatar cewa ka yi waɗannan ayyuka, ka yi wa kanka hisabi, ka zo ka yi alwala, ka kwanta, ka yi azkar ɗinka, gobe ma kai, jibin ma kai, gata ma kai, wallahi kai ne ɗan aljanna insha Allah. Amma ina masu yin wannan? Yau idan rana ta fito, Allah Allah kake ka je banki, ka je kasuwa, ka je wurin sana'a, ka je wurin aiki, ka je ofis. Ba laifi ba ne idan ta hanyar halal ne. Amma idan aka je da fitowa daga gida ba ambatan Allah. Haka nan idan aka zo aka zauna a majalisa, sai hirar duniya da hirar siyasa. Shaidan ya rudar da mu. Za ka samu mutane suna zama a majalisa su ɓata lokaci cikin dare da rana, yamma, a ba da labarin duniya, 'yan siyasa, labarin mutane, ciki kuma a haɗa da cin naman mutane, a haɗa da ƙarya, a haɗa da musu, ba tasbihi. A hakan kuma wani ya kasa samun sallar jam'i. Wala haula wala quwwata illa billah. Khasara wa nadama yawmal qiyama. Rana za ta faɗi ka yini, idan aka tambaye ka tasbihi nawa kai, hailala nawa kai, baka sani ba. Sahabbai ɗaura ma kansu suke cewa yau zan yi hailala 10,000, yau zan yi tasbihi 10,000, yau zan yi istighfari 20,000, zan yi kaza dubu kaza. Haka Abu Huraira yake, haka wasu sahabbai da tabi'in suke.
Cikin magabata akwai wanda ke cewa na yi shekaru 40 ban yi fashin sallan jam'i ba. Amma mu yau wace irin rayuwa muke? Ƙarya mu ne, zina mu ne, luwaɗi, maɗigo, cin amana, rashawa, annamimanci, algiba da duk wani ɓarna. Kuma muna son Allah ya saukar mana da alkhairi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ina zai yi? 'Yan kasuwa sun lalace, ma'aikata sun lalace, malamai sun koma son duniya da son kai da riya da nuna aikinsu ba don Allah ba. Ina za mu sa kanmu? A hakan Allah zai sauka mana da alheri? Mu ma muna da laifi, shugabanni suna da laifi, mu haɗu mu gyara. Shekaran jiya wani ya yi mun waya, ya ce, "Malam, ni ƙaramin ɗan kasuwa ne, ina siyar da siga, buhun siga naira 37,000. Sai mai gidanmu ya yi mana waya, ya ce mana ku ringa siyar da buhun siga 41,000. Ni kuma idan na siyar da buhun siga 37,000 na samu riba. Shin malam, idan na siyar da shi 41,000 na saba Allah?" Na ce ka saba Allah, ka siyar. Sai ka gama siyar da wannan mai arha, idan ka siyo da tsada, kai ma ka siyar da tsada don ka samu riba. To irin waɗannan mutanen su ne shugabannin 'yan kasuwa. Wani bawan Allah yake ban labari, wani bawan Allah ne yana tare da matarsa. Wannan a lokacin aikin haji da muke, sun daɗe da matar, sai tashi zai mata kishiya. Sai ta ce, "Me yasa zaka nemo wata? Ga 'ya'yanmu wanda muka haifa su huɗu, kai amfani da su man." Musulmi ne ya yadda, ita ma ta yadda. Mutumin da yake fitsararre ne, ita ma fitsararriya ce, ya ringa zina da 'ya'yansa mata su huɗu. Aka raba musu rana, musulmi. Ana cikin wannan akwai 'yarsu ta biyar, ta ce, "Ni fa ban yarda da wannan abun ba, ban yarda da wannan abun ba." Aka yi, aka yi, aka yi don a shawo kanta, abin ya gagara. Ƙarshe da aka dame ta, sai ta kai uban da uwar ƙara kotu. Ta je ta samu lauya na zan kai ƙaran mahaifina da mahaifiyata. Aka ce mata, "Kina da hankali?" Ta ce, "Ina da hankali." "Me yasa?" "A'a, mu je dai." Mutumin nan yaki, sai ta je ta samu wani lauya. Da aka je kotu, kowa yana mamaki, sai ta ba da wannan labarin. Wannan shine ƙarshen labarin, ba na so in ce gaba gaba ɗaya. Musulmi ne kuma musulma ce ake irin wannan abin a ƙasar nan, da sihirce-sihirce da ake, tsafe-tsafe da ake, da zina da ake, da algusu da ake wurin kasuwanci, ɓarna da ake yi. A hakan kuma muke son mai yayi arha, kayan abinci su yi arha, mu samu damuna mai albarka. Ga halayenmu, ba mu tuba mun koma ga Allah ba. Ɗan kasuwa zalunci, mai sana'a zalunci, ma'aikaci zalunci. Kai ma'aikaci a baka buhu 100, buhu 50, ka bayyo talakawa, za ka rabe ka je ka siyar da shi, ka zuba kuɗin nan aljihunka, ba za ka ba su ba, suna cikin jin yunwa. Allah ya jarrabe mu, mu jihar Borno, da masifa ta Boko Haram shekaru 10. Yanzu abin ya zo ya yi sauƙi, falillahi alhamdu wal minna. Shi yasa kullum muke cewa a tuba a koma ga Allah, a gode ma Allah. Idan ba mu tuba mun koma ga Allah ba, muka dage akan saba masa, wallahi tallahi ba fata nake ba, masifar da Allah zai jarrabe mu da ita gwamma na Boko Haram. Wannan sunna ce ta Allah, sunna ce ta Allah. Ku dubi hali da muke ciki: mai 600 da wani abu, kwanon masara 300,000, shakaɗan shinkafa 200,000. Ga tsadan mai, ga tsadan abinci. Me ya janyo shi? Laifuffuka da zunubai. Haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce. Duk wani motsi da za ka yi matuƙar da saɓon Allah, to akwai matsala. Ba mu ce shugabanni ba su da laifi ba, suna da shi, mu ma talakawa muna da shi. Mu haɗu mu gyara muke nufi. Ba tsarkakar da su ba ne, ba tsarkakar da mu ba ne, amma mu ma mu gyara. Ka sako da muke ta ko'ina, ba a son a yi roƙon Allah tsakani da Allah, sai tsafi, kafirci.
Mutum yana son ya tsaya ya samu wani matsayi a siyasa, sai dai ya je wurin boka, a binne kaza, a yi kaza, a yi kaza, ai za ka samu. An kafircewa Allah. Majalisunmu ba tsarkakakku ba ne. Ka je cikin gari ko gefen gari, duk inda ake zama a majalisa a yi hira, an faka motoci. Wallahi cikin 10 ba za ka samu ɗaya ko biyu wanda suke tasbihi a wannan zaman ba. Duk hirar duniya ake yi, ana ta tara zunubai. Kawai rana ɗaya mutuwa za ta zo ta ɗauke ka, ba shiri, ba notice. An tafi, an tafi kenan, ba za a sake dawowa ba. Kullu ga'ibin ya ubu wa ga'ibul maut la ya'u. Duk wanda ya mutu ya tafi, duk wanda ya bulaguro zai dawo, amma ban da wanda ya bulaguro mutuwa ba komowa. Wannan ya zame mana wa'azi, ya zame mana izina. Mai mulki ya ji tsoron Allah, ya yi adalci cikin mulkinsa, ya riƙe amana. Mai sana'a ya yi adalci cikin sana'arsa. Ɗan kasuwa ya nisanci algusu, ma'aikaci ya nisanci rashawa. Malami mai karantar da addini, babban abu shine ya yi kira zuwa ga tauhidi. Na biyu, ya sanya ikhlasi. Wallahi duk iliminka, duk kyawun ayyukanka, kai malami kana karantar da mutane, kana kiran mutane zuwa ga hanyar Allah, idan ya zama cewa dan a san ni, dan muryata ta yi sama, me yasa ba ni ba ne? Na biyu, ko kuma kana wa'azin baka kula da addini, wallahi kai aikin banza. Dama ce idan ana son a san malamai na ƙwarai, kama yadda Ibn Qayyim ya faɗa, shine a dubi ayyukansa da maganan da yake faɗa. Kana faɗin magana amma baka ɗabbaƙawa, ba za a same ka sallan jam'i ba, ba za a same ka wuraren alheri ba, wurin taimakon mutane ba za a same ka ba. To ka shirya haɗuwarka da Allah. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sa mu cika da alheri. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah, ba don halinmu ba, don rahamarka ka ba mu ruwan sama, ka saukar mana da albarka. Mu masu laifuffuka ne, masu zunubai ne ya Allah, masu kurakurai ne ya rabbal alamin. Ka san mu, ka fi kanmu saninmu, ka fi mu saninmu fiye da kanmu ya rabbal alamin. Ka saukar mana da ruwa mai albarka, ka ba mu damuna mai albarka. Mun tuba zuwa gare ka, ka yafe mana. Mun tuba, mun yi istighfari, ka gafarta mana. Kada ka azabtar da mu da kurakuran wasu ya rabbal alamin. Ka gafarta wa iyayenmu. Duk wanda yake nufin ƙasar mu da jihohinmu da wata masifa, Allah ka mayar masa da masifarsa. Allah ka tabbatar mana da zama lafiya, ka ba mu damuna mai albarka ya rabbal alamin. Wannan hali da muke ciki na tsadar mai da kuma tsadar kayan abinci, ya Allah ka kawo mana sauƙin sa, ka buɗa mana hanyar alheri ta hanyar da ba mu sani ba ya rabbal alamin. Ka gafarta mana idan muka zo cikawa, ka ba mu arzikin cikawa da kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.